Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Matsoracin banza, ka tsaya a masallaci kana mai da martani, ka fito waje idan ba mu ɗauki mataki a kanka ba. Sabon bidiyon da Bello Turji ya aika wa Sheikh Murtala Bello Asada yanzu yanzu. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani a baya, mun kawo muku jawabin Sheikh Murtala Bello Asada akan zaman sulhun da gwamnati take so ta yi da Bello Turji. Inda Sheikh Murtala Bello Asada ya fito ya ce a sam ba sulhu za a yi da su Bello Turji ba, kamata ya a kama su a kashe su shine mafita. Ko ya zo ya ajiye makamansa gaba ɗaya, amma batun sulhu shira ce kawai ake yi da wasa da hankalin talakawa. Sannan ya ƙara jaddada cewa akwai turazan birnin da suke so a yi sulhu da Bello Turji domin kar asirinsu ya tonu. Don idan aka ce a yau Bello Turji ya shigo hannu, to tabbas za a tona asirin wasu daga cikin manya, shi yasa suke son a yi sulhu da Bello Turjin. Inda wannan jawabin ya ƙara hassala Bello Turji, ya fito ya mayar masa da zazzafan martani akan kalaman da yi. Kar a yi sulhu da su Bello Turji, ga kuma zazzafan martanin da Bello Turji ya aika wa Sheikh Murtala Bello Asadan da 'yan social media, ku saurara, da ma wasu malaman.
Billahi sabil alim wa amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum. Muna muku sallama irin ta addinin musulunci da fata ana lafiya. Yan uwana musulmi na faɗin duniya, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. To insha Allahu ta'ala, al'ummar duniya dai ga nan na sake zuwa. Yau muna shekara ta 2025, watan 8 yana da kwana 11. Insha Allahu ta'ala, al'ummar duniya, muna wa kowa da kowa fatan alkhairi, kuma muna wa kowa da kowa godiya. A saboda haka muna tabbatar ma al'ummar duniya, na farko dai muna cikin ƙoshin lafiya. Da 'yan hassada da 'yan baƙin ciki masu ganin kamar ya za mu yi, to da marasa aikin yi da 'yan social media 'yan kuwa, to duk dai muna tabbatar muku cikin ƙoshin lafiya muke, ko ku yarda ko ma ga ku yarda. Bi iznillahi ta'ala, abin da muka gaya muku gaskiya ne wannan, insha Allahu ta'ala. Al'ummar duniya, na ji kuna ta cece ku ce da malamai da 'yan social media, kowa ta kaure, wannan a ce a yi sulhu da Turji, wannan ya ce me. To al'ummar duniya, duk wani wanda ke ganin wannan sulhun gare mu ba wani alkhairi ba ne, mu muna neman shi ya fito ya zama kumandan yaƙi a wannan jiha tamu ta Zamfara da Kaduna da Sokoto da Niger. Ba wai kai tsaye cikin makewayi ba, ka fahimta ko, ka ce an kashewa, an kashewa, an kwashewa, yan ta'adda sun taso daga Zamfara sun harkeɓe Bukuyum sun yi bi, ba shi ba, a naɗa ka kumandan yaƙin. Lokacin da ka ji labarin 'yan ta'adda sun taso, da kanka za ka zo ka tare su, ba wani ƙorafi, ka gane ko, sai ka ga amfanin tara su ko ka ga rashin amfanin tara su, kuma nan ne za ka ga amfanin sulhun, ka fahimta ko. Don hakan ga al'ummar duniya, ba na zo bane domin in yi muku walakanci ko kuma in wa kowa wani abun nan, a'a, ina magana ne akan marasa aikin yi, waɗanda ke tara mutane suna ta ƙarerayi. Yau ba su zaka yaƙin ba, gobe ba su zaka ba, jibi ba su zaka ba, suna nan ƙarya ɗaya suka so hana mu mu zauna lafiya a arewacin Najeriya. Sai dai an kashe ɗan ta'adda kaza na a nuno fasta wanga, to wanda ka ba ku hotunan mu kamata ya ɗauke mu ya kai muku. Kun fahimce mu ko ku 'yan social media? Su dai jami'an tsaro ko ba kawa Allah ka san ana kashe su, kuma ko ba kawa Allah ka san suna aiki, ko ba kawa Allah ka san jami'an tsaro na aiki, kuma ko ba kawa Allah ka san ana kashe su. Su ba su son ransu ne. Eh, wai sai ka ji mutum ya kafa kyamara, gwamnan Zamfara ya ki tashi ta yaƙi, gwamnan Sokoto ya ki tashi ta yaƙi. To kai ba ka ta haya. Kai da an ka kira ka daga can kana zanne kana cewa duk Turji yayi magana minti 3 minti 5 sai ta zo a wurinka. To ba ka tahowa ka kamo ni, sai ka zo ka aje ni. Ina magana da wancan jahilin ne na Sokoto, Murtala Asada, ɗan karuwa da bai sa aiki ne ba. Ya zo yana tawa mutane kwara idanu. Wallahi mu kwara idanu baya yi muna barazana, ka fahimta ko. Abu guda kai muna, ka ce mu ji tsoron Allah, za mu ji shi bi iznillahi ta'ala, tunda mun san ko kaso ko ga kaso za mu mutu, kuma mun san za mu koma ga Allah insha Allahu.
Ka fahimta ko? Kai ne kake da wani guri a zo a kashe wani a shinhiɗa ma ƙasa ka zauna ko? To wannan ba ta samuwa gari ka bi iznillahi ta'ala. Yanda kaka ganin kai ba ka tsoron kowa kana kwara idanu, to kai kana ganin akwai mai tsoron ka. Wallahi diri yayi ma ɗan akuya, ka gane ko? Ni zan iya da kai wallahi ɗan akuya, ka gane ko? Ba wani wanda barazana da za ka yi mana da labban baki. In kana iyawa a na ɗauka kumandan Isa da Sabon Birni da Goronyo, tunda ɗan Sokoto ne kai, a na ɗauka kumandan yaƙin. Ka baro gidanka ka zo nan mu yi ba ta kashe, ka fahimta ko? Sai ka gane amfanin sulhun da ake son a yi da su Bello Turji, ka fahimta ko? Muna nan cikin ƙoshin lafiya, ko a wani lokaci ka zo wallahi a shirye muke. Kuma ba kai da Bello ya bi wannan kuka yi, za a yi maku uniform na yan banga mu taimaka kamo shi, to har yanzu ba a yi maku ba. Kaga ka kai dattijon banza, maƙaryaci marasa kwanya. A haka wanda ya biye ka zai ce da shi kenan abin da kaka faɗa gaskiya ne. Haba, amma kai jahili, na rantsi da Allah. Abin da muke so, kai ba ka iya kamo mu, kuma ba ka iya hana mu kamo mutane, ka fahimta ko? Kuma ba ka iya hana mu kashe mutane. To mi daidai masu hankali su bari mu zanna lahiya a sulhu, ka fahimta ko? Da mu da kaka zargi da wani wanda ba ka zargi duka sai a haɗa kai a zauna lafiya da kikiwawa. Amma zo kana kwara idanu kuma ko gidanka ba ka iya baruwa. Wallahi masallacin da kake kuma in kana gardama, ai ka san daga Isa zuwa Sokoto titi ne, ka ɗora yawo a sama, duk da baka da ganin kana ganin kamar ba mu iya kama ka. Kana nan cikin ɗaki guda ɓoye tsakiyar birnin Sokoto kana nan kwara idanu. Mu abin da muka faɗa ba ƙasa muke neman mu kafa ta kanmu ba, matsala ce ta shahe mu tsakaninmu da talakawa na ƙauye, kuma ita ce muke fama da ita, ka fahimta ko? Saboda haka in Allah ka ƙarshen ta muna buƙatar a zo a zauna lahiya. Idan kuma Allah bai kawo ƙarshen ta ba, ba wani mutum da ya zo a wannan duniyar wanda zai iya mallake mu, sai dai a yi ta haƙuri har da Allah ya kawar da mu. Don hakan ga al'ummar duniya muna gaida kowa kuma muna roƙon mutanen duniya, Ubangiji Allah ka ba mu zaman lafiya baki ɗaya a ƙasarmu Najeriya baki ɗaya. Ina godiya. Allahu Akbar. Masallacin da kake kuma in kana gardama, ai ka san daga Isa zuwa Sokoto titi ne, ka ɗora yawo a sama, duk da baka da ganin kana ganin kamar ba mu iya kama ka. Kana nan cikin ɗaki guda ɓoye tsakiyar birnin Sokoto kana nan kwara idanu. Mu abin da muka faɗa ba ƙasa muke neman mu kafa ta kanmu ba, matsala ce ta shahe mu tsakaninmu da talakawa na ƙauye, kuma ita ce muke fama da ita, ka fahimta ko? Saboda haka in Allah ka ƙarshen ta muna buƙatar a zo a zauna lahiya. Idan kuma Allah bai kawo ƙarshen ta ba, ba wani mutum da ya zo a wannan duniyar wanda zai iya mallake mu, sai dai a yi ta haƙuri har da Allah ya kawar da mu. Don hakan ga al'ummar duniya muna gaida kowa kuma muna roƙon mutanen duniya, Ubangiji Allah ka ba mu zaman lafiya baki ɗaya a ƙasarmu Najeriya baki ɗaya. Ina godiya. Allahu
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi game da saƙon da Bello Turji ya aika wa Sheikh Murtala Bello Asada. Me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.